A kafta, na ce a kafta.
Mai sauraro, kana sauraron Rijiya Gaba Dubu kashi na 18 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulango. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne a kashi na a inda Imhal yake tambayar Lamirat menene ya kawo ki wajena, ko kuwa kin zo ne ki ƙarasa na saboda kina tsoron karona da mahaifinki. Ko da jin wannan tambaya sai murmushi ya suɓu cewa Gimbiya Lamirat bata sani ba. Ta dube cikin gadara ta ce, ai matsoraci baya kusantar abokin gaba. Na zo ne domin na ga lafiyarka, abokin gabata, domin idan ka mutu yanzu sai na fi kowa baƙin ciki, saboda ba ni da burin da ya fi na sare kanka da hannuna nan nawa. Ko da jin wannan batu sai mamaki ya kama jarumi Imhal, ya ce, wai shin menene dalilin da ya sa ke da mahaifinki kuka tsananta ƙiyayya a kaina, alhalin babu wani mugun saɓani da ya taɓa shiga tsakanina da ku? Shin ta yaya za ki samu damar sare kaina da hannunki alhalin ba kya cikin wannan gasa ta kambun jarumta? Ko da ma kina cikin wannan gasa, ni ba zan iya kashe ki da hannuna ba, domin a cikin faɗin duniya kaf a yanzu babu abin da nake ƙauna sama da ke. Ko da jin wannan batu sai Lamirat da gaba ɗaya dakaru da hadiman da ke bayanta suka cika da tsananin mamaki. Lamirat ta fusata ainun ta daka wa Imhal tsawa ta ce, kai talaka makaskanci, ka sani cewa wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa, kuma ruwa da wuta ba sa haɗuwa. Batun soyayya tsakanina da kai babu har abada sai ƙiyayya. Na yi maka alƙawarin cewar wannan karan baka isa ka kuɓuce ba daga sharrin mu face mun ga ƙarshen ka. Ko da jin wannan batu sai jarumi Imhal ya bushe da dariya. Lokaci guda kuma ya haɗe fuska ya ce, ni kuwa na yi miki alƙawari sai kin nemi gafarata da murya mai taushi kuma kin roƙe ni na soki. Kafin jarumi Imhal ya rufe bakinsa, tuni Lamira ta tofa masa yawo a fuska ta ce, da daina soka har na furta maka kalmar so gwara na rasa rayuwata. Kuma ka saurari ranar da za ka yi gasa ta uku, ni ce abokiyar gwaminka. Tana gama faɗin haka sai ta yi sauri ta juya cikin fushi, zuciyarta na tafasa tamkar za ta ƙone. Cikin hanzari hadimai da dakaru suka bi ta da a baya. Shi kuwa jarumi Imhal sai ya sa hannunsa ya lakuto yawon da Lamira ta tofa masa a fuska ya shanye shi. Yana murmushi ya ce, ba a soyayya da ƙarya kuma ba a ƙiyayya da ƙarya. Na kamu da tsananin son ki, Gimbiya Lamirat, kuma ba zan daina son ki ba ko da za ki zamo sanadin ajalina. Yana gama faɗin haka sai ya koma ya kwanta a ƙasa, kansa yana kallon rufin ɗakin, yana murmushi game da mamakin yadda aka yi raɗaɗin so ya sa shi ya bayyana soyayyarsa a fili. A yau ba wanda ta tsane a gaban wanda ta tsane shi kamar yadda ta tsani ajalinta. Kuma ya ci gaba da wasuwasi a cikin zuciyarsa akan cewar wai shin da gaske ne Lamirat ce abokiyar gwaminsa ta uku a cikin wannan gasar jarumtaka? Abin da bai sani ba shine shi kansa Sarki Gurzalim bai san cewa Gimbiya Lamirat ta shiga cikin wannan gasa ba, don tun kafin su iso birnin ta aiko da wasiƙa mai ɗauke da hatiminta da sa hannunta ba Sarki Tayyara ta ce lallai sai a sa ta a matsayin jaruman da za ta fafata a karo na uku da baƙon jarumin da za su zo da shi. Ko da Sarki Tayyara ya ga wannan wasiƙa sai ya cika da ɗimbin mamaki, amma da ya ga hatimin da sa hannunta sai ya sa aka rubuta sunanta a cikin jaruman gasar. Wani iko na Allah kuma sai ya manta ya tambayi Sarki Gurzali dalilin da ya sa ya bar Gimbiya Lamira ta shiga cikin wannan gasa ba. Bayan Lamira ta bar wajen Imhal sai ta koma zuwa turakar Sarki Gurzali ta gaya masa cewa dole ne bokayen da za su kira su yi musu wannan bincike su kammala a cikin kwanakin da ba su wuce 7 ba, saboda na tabbatar da cewar kafin Imhal ya warke har ya ji ƙarfin da zai iya fitowa filin gasa sai an kai kwana 7. Sanda Sarki Gurzali ya ji wannan batu sai fuskarsa ta faɗaɗa da murmushi ya ce, ai faɗuwa ta zo daidai da zama, domin tuni na gana da shugaban bokayen ƙasar nan a yau bayan na rabu da ke, kuma har ya tabbatar mana cewar nan da cikar kwanaki 7 daidai za su gano mini ɓarawon. Tabbas aikin ki yayi kyau. Da jan haka sai farin ciki ya lulluɓe Gimbiya Lamirat, ta yi godiya kuma sai fuskar ta sauya yanayi zuwa matuƙar damuwa, ta sunkui da kanta ƙasa tana mai yin shiru. Al'amarin da ya tayar da hankalin Sarki Gurzali kenan. Ya dube ta hima cikin damuwa ya ce, ya ke ata, me ya faru kuma na ga fuskar ki ta sauya yanayi daga farin ciki zuwa kihiyarsa? Sanda ta ji wannan tambaya sai ta ɗago kai a lokacin da idanunta suka kaɗa suka yi jajawur kamar hawaye zai zubo mata, ta ce, ya kai abba na, iya sani na a cikin tarayya da kai ban taɓa yi maka ƙarya ba kuma ban taɓa yi maka laifi ba, ko ba haka ba ne? Cikin mamaki Sarki Gurzali ya gyaɗa kai ya ce, tabbas tun da ƙuruciyarki kawo zuwa girmanki baki taɓa yi min waɗannan abubuwa biyu ba. Lamira ta ce, wannan karan na yi maka wani laifi tun kafin mu baro gida. Ka yi haƙuri, ba zan iya gaya maka wannan laifi ba sai bayan an kammala wannan gasa ta Jarumta, amma ina roƙonka da ka yafe min wannan laifi tun kafin ka san shi. Ko da Gimbiya Lamira ta zo na zancenta, sai Sarki Gurzali ya sake kamuwa da tsananin mamaki, ya shiru yana tunani da nazarin har zuwa tsawon daƙiƙu. Daga can sai dube da cikin murmushi ya ce, "Na yafe miki wannan laifi, 'yar lele, kuma ko bayan na san laifin, na rantse da girman abin bautar mu ba zan yi fushi da ke ba." Ko da jan haka sai farin ciki ya kama Lamirat, ta rungume sarki tana mai masa godiya. Nan dai Lamirat ta yi wa Sarki Gurzali sallama, ta tafi zuwa masaukinta, wato ɗakin Gimbiya Shumaira. Tana shiga ɗakin sai ta hango Shumaira zaune tana sarrafa hannayenta alamar cewa tana yin magana ne da wani. Amma da Lamirat ta ƙaraso cikin falon, sai ta ga ashe babu kowa a cikin falon, Shumaira ce kaɗai a zaune. Al'amarin da ya matuƙar bata mamaki kenan. Ta dubi Humaira ta ce, "Shin akwai wani aljani da yake zuwa wajen ki ku yi hira?" Cikin mamaki Humaira ta dubi Lamirat ta ce, "Ai babu wani aljani da ya isa shigo cikin gidan sarautar nan, domin iyaye da kakanni sun gama shirya gidan da tsari na musamman." Lamira ta ce, "Wannan gaskiya ne, domin mahaifina ya tabbatar min da haka, amma yanzu da tun karo wannan falon naki na ga kina sarrafa hannayenki alamar cewa kina yin magana ne da wani." Ko da haka sai Humaira ta yi murmushi ta ce, "A'a, babu wanda nake shira da shi, kawai dai ina tunani ne game da zancen zuci." Cikin sanyin jiki Lamira ta zauna a gefen Shumaira, suka yi shiru tsawon 'yan daƙiƙu kaɗan. Duk wannan abu da ke faruwa, Muzaira na zaune a gefe ɗaya tana hararar Lamirat, kuma jikinta na tsumaji take kamar ta miƙe zumbur ta je ta shaƙe wuyanta Gimbiya Lamirat har sai ta kashe ta saboda ƙiyayya. Ita kuwa Lamirat ga tana fuskantar kujerar da Muzaira take zaune a kai, amma ba ta iya ganin ta, Shumaira kaɗai take iya gani a cikin falon. Daga can sai Lamirat ta katse shirin da suke ciki, ta dubi Humaira ta ce, "Ya ke ƙawata, ina son zan baki wata shawara guda ɗaya. Shawarar kuwa ita ce, kada ki so saurayin da ba shi ne ya fara nuna soyayyarsa ba a gare ki, domin wataƙila ki yi son masa wani." Ko da jin wannan batu sai mamaki ya kama Gimbiya Humaira, ta ce, "Ke kuwa menene dalilin da yasa kika faɗa mini wannan magana a halin ban taɓa gaya miki cewar ina son wani saurayi ba?" Ko da jin haka sai Lamirat ta yi murmushi ta ce, "Tunda dai na miki hannunka mai sanda baki gane ba, bari na fito fili na yi miki baro baro, wataƙila za ki fi fuskantar inda na sa gaba. Idan za ki iya tuna, a ranar da aka fara wannan gasar kambun jarumta tsakanin jarumi Imhala da Ɗauki Darwas, sai da kowa ya gane cewar kin kamu da son jarumi Imhal sakamakon nuna matuƙar tayin hankali bisa ganin zai hallaka da kuma yadda kika nuna farin ciki lokacin da ya samu nasara. To ina mai tabbatar miki da cewa jarumi Imhal yana tsananin so da bege a cikin zuciyarsa, kuma har ya fito fili ya bayyana mata sirrin zuciyarsa. Sai dai ƙarshe an yi rahin sa'a, domin wacce yake so ɗin ta tsane shi kamar yadda ta tsani mutuwarta. Bisa wannan dalili ne ma na gaya miki cewa ki taka a hankali, kada ki yi son maso wani wanda Hausawa suke cewa ƙoshin wahala. Na baki wannan shawara ne a matsayinki na tsohuwar ƙawata da muke tare tun ƙuruciya. Sannan idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Shawara kuma ta rage ga mai shiga rijiya." Ko da gama faɗin hakan sai Gimbiya Lamirat ta miƙe tsaye, ta hige cikin ɗakin bacci ta kwanta domin ta huce gajiyar da ta sha a ranar sakamakon yawon da suka sha na farautar ɓarawon mahaifinta. Ita kuwa Gimbiya Humaira sai ta ji zuciyarta ta buga da ƙarfi, tunani da wasuwasi suka cika mata ranta bisa ƙoƙarin gano ko wace ce budurwar da jarumi in har ya kamu da tsananin son ta haka. Ko da Muzaira ta ga hankalin Shumaira ya dugunzuma ainun, sai ta miƙe tsam daga kan kujerar da take zaune, ta koma wajen ta, ta dafa kafaɗanta, ta dube ta ce, "Kwantar da hankalinki ranki ya daɗe. A matsayina na uwa a gun jarumi Imhal, in dai ina numfashi a doron ƙasa sai na siyo miki soyayyarsa Imhal, domin ke ce kika dace da shi fiye da kowace budurwa a wannan duniya, domin soyayyarki a gare shi soyayya ce ta gaskiya wacce babu alguz a cikinta." Ko da jin wannan batu sai hankalin Humaira ya kwanta, ta rungume Muzaira tana mai mata godiya game da fatan samun nasara akan maƙiyansu. Kash, mai karatu, mu haɗu a kashi na gaba a ci gaba da littafin Rijiya Gaba Dubu. Mun gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.